To, bismillahir rahmanir rahim, Mugun Nufi, littafi na shida. Mun dawo. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda muryarsa a cike ce, da safe mun yi meeting da darakta na HWO, da daddare kuma na gana da Minister of Health da na ilimi. Abinda na yanke kawai dai babu wata ƙasa ko wani kamfani da zan saidawa da seed ɗin, ko ma nawa ne za su bani. Zan yi manufacturing ɗinsa a industry na, zan nemi haɗin kan wasu ƙasashe, amma maganin nan ba zai bar wannan country ɗin ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ni da ku ba wai ni kaɗai ba, ahan, ku dinga bina, in ba kwa bina ba zan taɓa jin daɗi ba. Ta yaya za ku bi ni shine ku min subscribing, kana kuma ku dinga min comment. Abi ya ce, "Good Ahmad, ka burge ni, gwara ma kar ka siyar ma kowa, kar ka bari ya bar ƙasar ka, gara ma ka bari ƙasar ka ta amfana da shi. In ka siyar fa sai dai fa mu mu siya daga hannunsu, kuma ma mu ne ma da wahala kuma ba su ba. Ka burge ni sosai." Abba ya ce, "Hakan shine daidai, Allah ya taimaka ya bada sa'a. Ka ci gaba da riƙe gaskiya a duk inda kake, ita ce matakin nasaranka a rayuwa. Sannan ka ci gaba da taimakon duk wanda yake da buƙatar taimako. Ko da ma zuciyarka ba ta son taimakon, ka yi, za ka ga amfaninsa, kaji. Kar ka bari wani abu ya ruɗe ka, ka riƙe kanka da kimarka, kaji." Ahmad ya sauƙi numfashi ya ce, "Insha Allah Abba." Mima ta kalle shi lokaci ɗaya wani abu ya ɗarsu a ranta, ta tuna marin da ya mata. Ta kalli Abba ta ce, "Abba, kai ne ka ce min duk wani abu da na ga ya faru a cikin asibiti mara kyau na sanar da kai ko?" Abba ya kalle ta ya ce, "Ƙwarai kuwa mamana." Gyara zama ta yi ta ce, "To, abubuwa marasa kyau suna ta faruwa, amma ina jin tsoron dokta ya saka nake tsoron faɗa." Abu ya ce, "Kar ki ji tsoro, faɗi ko ma menene." Kallon Ahmad ta yi kamar ma bai ji abin da take faɗa ba. Abincinsa kawai yake ci, duk da ma ba wai wani ci take sosai ba. Ta ce, "Shekaran jiya da ya ƙi tafiya da ni ɗin nan ya mare ni, ashe ma wata ce a ofis ɗinsa, shi yasa ma bai tafi da ni ba." Ta faɗa tana kallon Abba. Momi ta ce, "Kamar ya wata ce a ofis ɗin nasa?" Mima ta ce, "To, lokacin da na je bayan na gama mitin, bayan an gama mitin an yi komai, ya tafi ofis ɗin, na bi shi sai na gan shi shi da yarinyar." Sai ta yi shiru bata ƙarasa ba. Ni Aishatu jikar mutum huɗu. Mima, me kika ga suna yi? Lalube. Lalube ta kika ga yana yi ko? Dada ta faɗa tana zaro idanuwa ta dafe ƙirji. Abba cikin faɗa ya ce, "Ana tambayar ki kin ma mutane shiru, uban me kika gani?" Ta saci kallon Ahmad da har a lokacin bai ɗago kansa ba, abincinsa kawai yake ci kamar ma ba a kansa ake maganar ba. Ta ce, "Ganin yarinyar nan ya rungume ta fa. Da ya gani shine ya sake ta, shine take cewa wai masa wai za ta masa kiss ko sau ɗaya." "Ke, ba na son shirme fa." Abba ya faɗa yana nuna ta da yatsa. "Wallahi Abba da gaske nake. Da gaske nake, kuma yarinyar ma kana ganin ta kaga mara kamun kai. Da ta motsa fa sai sautin sarƙan kafa ake ji ƙaƙas ƙas fafas fas. Wannan ba shine ganin ta ma na farko da na yi a ofis ɗinsa ba. Na taɓa ganin ta. Dan ma har asibitin ma an fara gulmar ana ganin ta tana yawan zuwa. Ina ta jin ana ta yin magana. Amma dai ba sa yadda na ji. Amma ni ina kama su suna yin maganar." Abba ya kalli Ahmad ya ce, "Ahmad, abin da ta faɗa haka ne?" Kafin ma ya bada amsa da ta tare numfashi tana faɗin, "Na faɗa muku ku yi ku aurar da yaran nan tun kafin ma ya fara bin yaran mutane gida-gida yana ‘yan matan nan na gidan nan ma kar ya fara bin su. Allah ka kare su dai da ni. Domin ni wannan yaron ya fara bani tsoro. Yaro ya riga da ya girma, ba dole ma ya dinga ma rungumar yaran mutane ba. Ni ma tsohuwa Allah ya kare ni." Ta faɗa tana tagumi kamar ma za ta yi kuka. "Ya haƙuri dada." Abu ya faɗa yana kallonta. Abba ya sake cewa, "Tambayar ka nake Ahmad, abin da ta faɗa gaskiya ne? Abin da muka ji tabbas haka ya faru?" A fusace da ta ce, "In ba gaskiya ba ne tsanarsa ne ta yi kawai ma za ta zauna ma ta shirya masa ƙarya har haka? Ku komai shine ma mai gaskiya a koda yaushe, ita kuma maƙaryaciya." Abba zai mata magana Ahmad ya ce, "Eh haka ne Abba, abin da ta faɗa gaskiya ne, ba ma duka ta gani ba, akwai abin da mahaifi haka ma. Ki gode Allah ma da baki gani ba, da kin rasa ma idanuwanki." Ya faɗa yana kallonta hankalinsa kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kare mu. Allah ka kare min yarana daga ɗabi'an wannan yaron. Ya fara lalube-lalube, ya fara lalube-laluben na waje, mu na gida ai mu kan mun shiga uku. Dada ta faɗa kamar ma wata zankaɗeɗiyar budurwa. Kallonta Ahmad ya ce, "Au, ke mace ce daman?" Sak ta yi tana kallon sa kafin ta ce, "In dai ni ba mace bace, babarka da take kallon ka ita ma ba mace bace." Murmushi yayi mai ciwo ya ce, "Oh, I see. Naga ko fatar ki ma bata fara yamushewa ba." Abba ya katse shi ya ce, "Wai kai kan baka da hankali ne Ahmad?
Wannan wani irin iskanci kake mana? An kawo ƙararka, maimakon ma ka ba da haƙuri kake kallon idanunmu kana faɗa wa Dada wannan maganar. Abba ya faɗa da faɗa yana kallonsa. Da ta ce, to wace ce ni? Kima nake da ita a idanuwansa? Abba ya ce, ki haƙuri don Allah. Ahmad ya ce, Abba, me kake so na ce? Ka tambaye ni, ka tambaye ni, na amsa, haka ne, ban musa ma ba. Ya sake fusata Abba. Abba ya ce, kenan ka aikata kake so ka ce min? Shiru yayi bai ce komai ba. Abba ya sake cewa, ka kyauta, ai abin da kai yayi daidai Ahmad. To ka sani zan fara nema maka matar aure, duk wacce mata min aura maka zan yi, domin ba za ka ja min abin kunya ba ina zaune. Abba, inda ina sabon Allah dan ma ba kawo wannan matakin, da ma ban kawo wannan matakin ba, da ma ba a zo wannan wurin ba. Inda ban tsarkake zuciyata ba, da yanzu ka jima ma da jin labarin da ya fi haka a kaina. Son zuciya ko samun abun duniya ba zai saka ni saɓa wa Allah ba. Ina da ilimi na daidai gurgudo, kuma na samu tarbiyya daga gare ku, ina kuma ƙoƙarin amfani da shi. Dukkaninku kun san ina da ƙungiyar da take yaƙi da masu aikata ina da ƙungiyar da take yaƙi da masu aikata ɗabi'ar irin wannan. Akan me ma ni zan yi? Inda ina aikatawa da yanzu ba wannan zancen ake ba. Ya faɗa cikin muryarsa a hankali yana kallon su, hankalinsa kwance babu alamar tsoro ko da na sani a mala a cikin bayanansa. Abba da ya gama jin abin da ya ce ya kuma san ma abin da yake faɗa haka ne, ya ce, to na ji, duk da haka kar ka sake aikata hakan, za ka ɓata wa kanka suna, za ka zubarwa da kanka mutunci a idanuwan duniya, sannan kuma ga zunubin ya taru a kanka. Abi ya ce, ka kula Ahmad, akwai maƙiyi da yake shigowa rayuwar mutum da siffar mace. Ka dinga sanin matan da zaka ke yin mu'amala da su, ko da ma masu neman taimako ne a wajenka, da haka ma wasu za su fake su cuci rayuwarka. Bai ce komai ba, dukkaninsu suka miƙe suka fita da Dada ta ƙi kallon su don ma a ganin ta an goyi bayan Ahmad ɗin ne. Kallon Mima ya yi mata murmushi daga banta ya faɗi ta sunkuyar da kai don mata san ba zai dinga rantse-rantse yana ƙarya ba. Wallahi da ma bata faɗa ba. So take ma ta gan shi cikin tashin hankali ya ruɗe, amma sai ta gama akasin haka. Bata taɓa tunanin cewa ma zai amince ya aikata abin da ya aikata ba. Munafuka, fuskar ki baƙar, zuciyar ki baƙa, duka komai naki baƙi. A kan familin nan ba ma da baƙar fata sai ke. Ga halayyanki ga kuma halayyarki ma duka baƙaƙe. Na fara tantama akan anya ma ke jinin mu ce, ko da yake gado kika yi daga wajen mai irin ki. Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa, ya lura da hararar da Momi take masa. A lokacin ya fuskanci Momi ce ba mami ba. Ya kalli bayansa ya ga mami a tsaye, da alama ma duka mata ji abin da ya faru. Dada ta miƙe zai ta ce, me kake nufi? Me kake nufi ta yi gado daga wajena kenan? Me kake nufi haka fa? Abin da kunnuwana suka ji tabbas haka kake nufi ko ka tabbatar mini? Ya kalle ta ce, in hakan kika fahimta ki ɗauka ma haka nake nufi. Yana faɗar hakan ya fita daga falon, zuciyarsa na yi masa zugin zafi, ga ɓacin ran da ya kwana da shi, ga kuma wanda yanzu aka ƙara sanya masa a cikin zuciyarsa. Bayan fitar Ahmad, Mami ta kalli Mima ta ce, Mima zo na baki sako, in kin tashi daga aiki ki kai min. Ta faɗa tana yin ciki. Mima ta miƙe a sanye don ta san ma faɗa za ta sha. Tana shiga falon da mamin ta shiga, kafin ma ta fara magana mami ta ce, Mima ashe ma shirmenki ma da rashin hankalinki ya wuce ma inda nake tunani. Har kina da bakin da zaki buɗe ki ce wai kin kama Ahmad da wata a gaban mahaifiyarsa da mahaifinsa. Yanzu ko da kama su ɗin kika yi da gaske, ke ba mai rufa wa ɗan uwanki asiri ba ce? Amma da yake ke shashasha ce mara hankali, wacce ma bata san ma abin da take yi ba. Kin ɓare baki ba ko kunya ma babu tsoron Allah, kina sanar da iyayenki wannan magana, ko kunyar furta ta ma a baki ba kya ji. Kin ban kunya, kin ban kunya wallahi, kin kuma bani mamaki. Ki daina ganin da ni da mahaifiyar Ahmad cikin mu ɗaya, kamar mu ɗaya. Maganar mu iri ɗaya, maganar mu iri ɗaya yau kika faɗi. Ki daina ganin da ni da mahaifiyar Ahmad cikin mu ɗaya, maganar mu iri ɗaya, kamannin mu ɗaya. Har ma kika faɗi abu mara daɗi a kansa, sai momi ta ji babu daɗi a zuciyarta, domin dai ita uwa uwa ce. Haka za a aurar da ke kina barar da duk maganar da ta zo bakinki ba kya da sirri? A hakan kike tunanin cewa rayuwa za ta inganta a gare ki? Me amfanin rayuwa babu sirri a cikinta? Tunda ta fara faɗa Mima ta yi ƙasa da kanta bata ce mata komai ba, sai ma da ta ji ta yi shirin ta ce, ki haƙuri ba zan sake ba. Mami ta ce, ki ma sake mana Mima, ki sake ki ci gaba. Allah ya baki sa'a. In ya dawo daga aiki ki tabbatar kin je har ɗakin shi kin bashi haƙuri, in ba haka ba wallahi sai na saba miki. Faɗa ta shi Ta dinga yi mata ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Tana gama ta shiga bedroom. Numfashi Mima ta sauke tana kwaɓe fuska. Faɗan da ta so a yi masa sai gashi ita kewa wannan faɗa. Shi ko da yaushe ma baya laifi, shi ita ce kawai dai mai laifi. Fita ta yi ta tarar da Momi ta tashi, sai da ce ma kawai dai ta mata sallama ta fita daga falo, zuciyarta a cushe gaba ɗaya, haushi take ji ganin abin da ta faɗa bai yi wani tasiri a gida ba. Ahmad ko tun da ya karasa asibiti ya yi fakin, ya kifa kansa akan steering mota, ya kasa koda motsawa balle ma shiga cikin asibiti. Abubuwa da dama ne suka sake yi masa yawo a zuciyarsa da kwakwalwarsa a lokaci ɗaya. Husna ita ce kawai yake ganowa a idanuwansa lokacin da take tsakiyar maza tana shan shisha, hankalinta kwance, babu alamar ma tana cikin damuwa. In ya tuna hakan yana jin zuciyarsa na masa wani zafi, har ma ya ji idanuwansa ma na ji yana yi kamar ma wanda ma yana shakan hayakin. Ɗago kai yayi jingine da kujera yana furzar da iska daga kan bakinsa, yana sanya hannayensa duka yana goge fuskar nashi a lokaci guda. Wayarsa ya zaro ya shiga call log, nan ya yi karo da namban da ta kira shi da shi jiya, ya zuba wa nambar idanuwa yana kallo. Wani ɓangaren na zuciyarsa na bashi umarnin kiranta, wani ɓangaren kuma yana hana shi. Har zai danna sai zuciyarsa ta ayyana masa watakila ma tana can tare da wani a kwance. Ajiye wayar yayi ya kulle idanuwansa yana jin ina ma yana da ikon ajiye abun da ya shafi Husna a rayuwarsa, da tuni yayi haka ya huta. Har aka buɗe gaban mota aka shigo aka zauna bai sani ba, sai da Umar ma ya taɓa shi sannan ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Yaushe ma ka shigo?" Umar ya zuba masa idanuwa kana ya ce, "Ta ya ma za ka san na shigo? Ka zauna kana ta aikin tunani kamar ma ba kai ba. Wai damuwar jiyan ce ke damunka har yanzu?" Numfashi Ahmad ya sauke, numfashi mai alamar tambaya, kana ya ce, "Ba za ka gane ba ne, ba za ka taɓa ganewa ba." "Dama ai ba na so na gane Ahmad, ba na so na gane, kuma ba na ma aminta ma da maganar ganewa a ciki. Kalli fuskar ka dan Allah ba, ka duba yadda ta ji dan Allah ta sha, ga idanuwanka ma ya nuna alama ma baka samu ma kai bacci ba. Wait, son karuwar yarinyar nan kake kome?" Idanuwansa ya watsa masa, ya lumshe idanuwa ya buɗe su ya ce, "Last warning." Umar ya ja tsaki ya ce, "Sai na faɗa wallahi, ba karuwan ba ce? Sai na faɗa karuwa. Ka bani amsan tambaya malam, son ta kake kome? Son karuwar kake?" "Ina son ta. Son nata nake, sai me?" Umar ya ce, "Baka isa ba, domin dai ko ba ajinka bace ita. Inda wannan a ranka ka fidda shi, kai gaggawan ajiye shi ma a gefe, domin dai ba abu ne mai yiwuwa ba." Tsaki Ahmad ya bai ce komai ba, dan ma sake bata masa rai yake in ma ya ci gaba da sauraron sa. "Ka ajiye wannan damuwar, ka je ka duba patients ɗin da suka je suka taru suna jiran ka." Nan ma ya sake masa banza ya kalli gabansa kamar ma mai tuƙi. Umar zai sake magana ya hango Husna da ɗaya daga cikin masu sharan asibiti yana nuna mata motar Ahmad. Umar ya kuma fusata ya ce, "Ka gani ko? Ta kuma biyo ka. Ahmad, me yasa ba za ka raba kanka da yarinyar nan ba? Za ta ɓata maka suna asibitin nan wallahi." Zai yi magana kenan ta yi knocking ɗin glass ɗin gefe da Ahmad yake. Dukar da ƙyar ya iya ɗago kai ya kalle ta, kuma ba ta ganin sa kasancewar glass ɗin motar baƙi ne tinted. Ɗauke kai yayi daga kan gadon, ɗauke kan yayi daga kan ya mayar da kansa ya jingine da kujera. Ganin hakan Umar ya sanya shi sauke gilas ɗin side ɗin da Ahmad ɗin yake. Za ta yi magana ya riga ta ya ce, "Buɗe bayan motar ki shiga." Ya faɗa a fusace don a lokacin yake son yi mata iyaka da Ahmad. Kamar jira take ta buɗe ta shiga, hawayen idanuwanta suka zubo lokacin da ta kulle motar. "Ka yi haƙuri dakta, na saɓa alƙawarin da na ɗaukar maka. Ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne. Ko kaɗan ba na son ɗabi'ar da nake yi ni kaina, amma zuciyata ta ƙi karɓar hakan. Ka yafe min don Allah." Kuka ya ci kafinta, babu yanda ba wanda ma ya kula ta kafin ma su kuma cewa wani abu kawai ta kuma fara kuka. "Wallahi tun ranar da na zo nan ka ce min na koma Kaduna, na so komawa, Sholi ce ta hana ni. Na shiga ɗaki ne ta kuka, ƙarshe na sha maganin da zai saka ni na yi bacci, mai bacci. Banda gani na da kai a wajen abincin nan wallahi bana fitowa, ina kulle a ɗaki. Ka yarda da ni dokta." Ke ba a bar yarda ba ce Husna. Sau nawa ma kina yi min alƙawarin kin daina bin maza?" Ya faɗa muryarsa a sanye yana kallon ta Miro. Goge idanuwa ta ita ce, "Na daina tun ranar da muka yi magana, ban sake bi ba." Sai kuma ta yi shiru suka haɗa idanuwa ta Miro. Ya yi murmushin takaici ya ce, "Ina da wata lalurar dakta. In ta tashi ba na iya sarrafa kaina, jiyan ma haka ce ta kasance a gare ni.
Ta faɗa tana kifa kanta a cinyarta tana kuka sosai. Umar da yake sauraron ta ya ce, "Wace irin lalura ce da ta wuce ma son zuciyarki?" Ta ɗago ta ce, "Ina fama da matsananciyar sha'awa, in ta tashi ba na sake gane komai sai na bayan na biya buƙatana. Ka amince da ni, wallahi ji nake kamar zan bar duniya in ma ban kasance da ɗa namiji ba." Ta faɗa kanta a ƙasa, haka kawai ta samu kanta da jin kunyar abin da take faɗa, amma kuma tana faɗi ba yadda ta iya, domin dai dole ne ta faɗi iya gaskiyar abin da ta sani. Murmushin takaici Ahmad yayi da yake ta kallanta ta miro. "Kunya. Dama kin san kunya?" Kasa bashi amsa ta yi kanta a ƙasa, har a lokacin hawaye na ci gaba da zuba daga idanuwanta. "Ka yi haƙuri. Na buɗe idanuwana ne kawai dai na tsinci kaina a wannan rayuwar. Bana da mai bani shawara. Bani da mai ce min ban yi daidai ba, sai da na san ka a rayuwata. Ka yafe min, daga yau ɗin nan zan bar garin nan, ko da ma na koma can ba zan sake sauraron kowa ba." Ahmad ya sauke numfashi ya ce, "A hotel ɗin da kika sauka akwai wani abu naki da kika bari mai muhimmanci?" Hawaye ta share ta ce, "Kayana ne kawai sai motata." Bai ce komai ba, ya kunna motar ya juya ta ya fita daga asibitin. Umar ya kalle shi ya ce, "Ina za mu je?" "Kaduna," ya ba shi amsa yana kallon titi. Da matuƙar mamaki Umar ya ce, "Amma ni da kai muna da patients da yawa a cikin asibiti suna jiran mu." Duk birkin motar yayi da ƙarfi ya ce, "Fita." Umar ya cije baki ya ce, "Mu je." Ya kalle shi da jajayen idanuwansa ya ce, "Kar ka sake min wata magana." Ya faɗa yana jan motar da ƙarfin tsiya. Shi ne yake wannan kenan. Shi ne yake saka ni aikata komai, ba yin kaina ba ne. Ya ce min in dai ma na daina abin da ya saka ni sai ya kashe ni, sai ya tsine min, sai ya lalata rayuwata. Ba na da yadda zan yi, abin da ya ce shi nake. Ban san me yasa ba, ko da na ce ma na bari ma da kwana da na kwana na tashi zan ji ma abin da ya ce ɗin shi nake so na yi. Na rasa ma ya zan yi. Surutu take kawai ita kaɗai tana hawaye, da alama mata ma manta inda take, sai dai ma ta ji muryar Ahmad ya ce, "Waye shi wanda yake saka ki ɗin?" Firgita ce ta koma jikin ƙofa ta rakuɓe tana raba idanuwa, ta ma kasa furta komai. Yana kallonta ta miro sai ma ya share ya ci gaba da tuƙin shi. Duk motar ta yi babu abun da ake ji a cikin tafiya, kawai dai suke kowa da abun da yake sakawa a zuciyarsa. Sun jima suna tafiya kafin nan suka shiga cikin garin Kaduna. Cikin unguwar su ya nufa ya faka a daidai ƙofar gidansu, a lokacin baba yake fitowa daga gidan. Budewa suka yi su duka suka fito, baba ya lura da su ya kalle su ya kalle ta, za ta yi magana ya yi saurin kare numfashinta. Ya yi saurin tare numfashinta ya ce, "Asma'u, Asma'u na ke ce?" Kallon su ta yi ta kalli mahaifin nata har za ta yi magana ta ga ya ƙaraso wajen da sauri ya kama hannayenta duka biyu ya ce, "Asma'u, ashe ma zan kuma ganin ki a cikin kwanakin nan. Ina kika shiga Asma'u na? Me kika nema kika rasa daga gare ni? Kika zaɓi wannan gurɓatacciyar rayuwar?" Ya faɗa yana jijjiga hannayenta kamar ma zai yi kuka. Kallon kallo ake tsakanin Ahmad da Umar da kuma Asma'u. Husna da kalaman mahaifinta ya daskarar da ita saboda zallar mamaki ta ma kasa furta komai sai kallon fuskarsa da take yi. Sakin hannuwanta yayi ya kalle su, Ahmad ya ce, "Ba ka yi kama da irin samarin da take kulawa ba. A ina kuka samo ta?" Umar ya ce, "Sunana Umar, wannan kuma sunansa Ahmad Abdulsamad, shugaban ƙungiyar da take tallafa wa mata da suka saka kansu a cikin wannan sana'ar, kuma shine shugaban Say No to Rape Foundation. Ni mataimakinsa ne. Shi yasa nake ta tunanin inda na san ma fuskarsa, ashe ma a talabijin nake gani. Barkanku, barkanku da zuwa, mu shiga ciki." Ya faɗa yana nuna musu gate ɗin gidan alaman masu shiga. Ba yadda suka iya suka shiga har a cikin set room ɗin da yake gidan suka zauna ma har Husna. Da kanshi ya kawo musu ruwa da lemu ya ijiye musu ya zauna yana faɗin, "Sannun ku ko? Na gode da kuka damin da Asma'u na har gida. Na gode sosai." Ahmad ya kalli Husna zai yi magana baba ya tare shi ya ce, "Ba sai ka ce komai ba Ahmad, ina roƙonka dan Allah ka sanya Asma'u a cikin wanda za ku tallafi rayuwarta ta inganta. Ba mu rasa ci da sha da sutura ba. Ku duba dan Allah gidan da aka haife ta, amma na rasa mai Husna take nema har ma ta kai kanta ga halaka. Mahaifiyarta ta rasu tun tana ƙarama. Na kula da tarbiyyarta daidai gwargwado duk da ma ba kamar uwa ba. Na saka ta a makarantar boko da Islamiyya. Ban sani ba ko a can ƙawayen banza ne suka haɗu da ita suka hure mata kunne. Wallahi tana fara girma fa. In ta shirya da niyyar ta tafi makaranta ashe ba nan take zuwa ba. Na yi dukan, na yi horon, na yi azaban, na yi duk abin da ya kamata amma duk a banza." Ya yi shiru ya goge hawayen idanuwansa ya ci gaba da faɗin. Tashin hankali. Ta duka duka a nan wurin zamu dakata, kun dai ji mahaifi azzalumi.
Ko da yake ba a saurin yanke hukunci ga wani mutum, amma duk da haka a wannan fagen za mu ce azzalumi, tunda ya ce ta tun tana ƙarama, kuma gashi yana yi mata sharri. Kai, duniya ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ɗan adam. Haƙiƙa an baka ji tsoron ɗan adam ba, to ai ba za ka ma ji tsoron Allah ba, domin ɗan adam abun tsoro ne. Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi